Tarayyar Afirka ta yi kiran a warware jayayyar da ake game da sakamakon zaɓen shugaban Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo cikin lumana. Ɗan takarar adawa Martin Fayulu ya yi watsi da nasarar da wani ɗan adawa ya yi, Felix Tshisekedi. In ji shi ta bogi ce. A yanzu Fayulun yana shigar da ƙara kotu. Cocin Katolikar Congo ma ta nuna shakku game da sakamakon. Ga rahoton Fauziya Kabir Tukur.
Wuraren da ake shagulgula a Kinshasa, inda magoya bayan 'yan adawa ke murnar nasarar da aka bayyana cewa Felix Tshisekedi ya samu, wanda ya lashe zaɓen da ƙuri'u sama da miliyan 7.
Muna jiran wani wanda yake sauraron jama'a. Saboda haka a nan kana ganin mutane da suka je suka yi zaɓe, suna bayyana yadda suka ji da zaɓen.
Take cewa, a fili take cewa, Tshisekedi ne zai zama shugaban ƙasar 'yan Congo. Ina farin ciki sosai, ina son na yi tsalle na yi kuka. Jita-jitar da ake yi game da wata yarjejeniyar bayan fage tsakanin Tshisekedi da shugaba Joseph Kabila na damun wasu masharhanta lamuran siyasa irin su Albert Moleka.
Tuni muka fahimci cewa har yanzu baya son tafiya kuma yana son ya yi iko da tsarin, kuma wannan shine abin da wannan yarjejeniyar za ta bashi.
Cocin Katolikan ƙasar mai ƙarfin faɗa a ji, wanda ya tura masu sa ido a ranar da aka yi zaɓen, na ikirarin cewa wani ɗan takarar ne ya kamata a ce ya lashe zaɓen.
Kamar yadda masu sa idonmu suka yi sharhi, sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da hukumar zaɓe ta wallafa bai yi daidai da wanda suka tattaro ba daga rumfunan zaɓen.
Yayin da ɗan takarar jam'iyya mai mulki Emmanuel Ramazani Shadary ya amince da shan kayi, wani ɗan takarar 'yan adawar Martin Fayulu ya yi watsi da sakamakon. Akwai matsin lamba yanzu haka akan kotuna waɗanda za su yanke hukunci akan duk wasu ƙalubale da ake fuskanta, sannan kuma daga ƙarshe su sanar da wanda ya lashe zaɓen.
To don kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A baya-bayan nan an samu raguwar 'yan Afirka da ke ƙoƙarin zuwa Turai don cirani. Ta wani ɓangare an cimma hakan ne saboda kuɗaɗen da gwamnatocin Turai ke ba ƙungiyoyin sa kai a Libya don su katse hanzarin 'yan ciranin. A yanzu kuma hukumar 'yan gudun hijirar tana kwashe 'yan ciranin da suka rauni daga Libyar zuwa makwabciyar Nijar don shirya musu takardun zuwa ƙasashen yamma. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Mummunan halin kunci a cibiyoyin tsare mutane irin wannan ba bakon abu ba ne a Libya. Ƙasashen tarayyar Turai ne ke ɗaukar nauyin tafiyar da galibin cibiyoyin a wani yunkuri na hana 'yanci ranin zuwa Turai. 'Yanci ranin da masu fataucin mutane suka sayar wa ƙungiyoyi masu garkuwa da jama'a su ne suka fi fuskantar akuba, inda a kullum ake musu duka da fyaɗe. Sama da shekara guda da ta wuce ne hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da wani shiri na kwashe galibin 'yan gudun hijirar da ke da rauni daga Libya. An kai galibinsu wannan cibiya da ke jamhuriyar Nijar mai maƙwabtaka bayan an kama su a cikin ƙananan kwale-kwale ko kuma an ceto su daga hannun ƙungiyoyi masu garkuwa da mutane. Suna zaman jiran a yi masu tayin sake tsugunar da su ne a Turai da arewacin Amurka. Abdul ɗan Somaliya ne kuma ya isa Nijar ɗin makonni 3 da suka wuce.
I didn't see the sun, yeah. I didn't see it.
Ban ga hasken rana ba na tsawon watanni 6 saboda a ƙarƙashin ƙasa ake tsare da mu. Numfashi ma yana yi mana wuya. Kamar dai muna kurkuku, idan kai magana sai su kashe ka.
Bayan masu garkuwa da mutane sun tsare shi, Abdul da wasu mutane tara sun yi nasarar cin ƙarfin masu gadin su suka tsere. Daga bisani 'yan sanda sun ceto su suka kuma kai su wata cibiyar tsare mutane. Wani da ke ficewa ta wurin ya ɗauki hotunan su a lokacin da aka sallame su. Waɗannan matasan 'yan gudun hijira suna cashewa a wani ɗaki da ke wajen Yamai, babban birnin Nijar. Dukansu an ceto su ne daga mummunan yanayin da suka shiga a Libya.
Marar fara badan waan isku dayay inaan isilowsiiyo.
A farkon zuwa na Nijar, na yi ta tunanin munanan abubuwa, kamar mutuwar ɗaya daga cikin abokaina a lokacin da muke ƙetara hamadar Sahara. Amma sauraron sauti da kuma taka leda na taimaka mani wajen mantawa da waɗannan munanan abubuwa.
Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu akwai kimanin 'yan gudun hijira masu rauni 50,000 da suka makale a Libya, kuma da dama matasa ne kamar waɗannan samari. Ko da yake adadin 'yan ciranin da ke ƙoƙarin zuwa Turai daga Libya ya ragu a 'yan shekarun nan.
Amma har yanzu wasu ƙarin 1,000 na zuwa ƙasar ta Libya a kowane wata, duk da mummunan haɗarin da suke fuskanta.
Ta farko mu je ga wasu labaran duniyar. A wani muhimmin jawabi da ya a birnin Alkahira, sakataren harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya ce Amurkar ta ƙudiri aniyar raba Siriya da duk wani mayaƙin Iran. Mr. Pompeo ya kuma ce za a ƙara tsaurara takunkumi akan Iran ɗin har sai ta zama ƙasa kamar kowace. Shugaban Venezuela Nicolas Maduro ya soma wa'adin mulkinsa na biyu. A rantsar da shi a kotun ƙolin ƙasar a maimakon majalisar dokoki saboda an karɓe ikon da take da shi. Duk da cewa 'yan adawa sun ƙaurace wa zaɓen da ya lashe, ga kuma zarge-zargen magudi. Mr. Maduran ya dage kan cewa an zaɓe shi ne ta hanyar dimokuraɗiyya. Kamar kuma mu je Pakistan, inda ƙasar da kashi 50 cikin 100 ne kawai na mata ke samun taimakon ungozoma a lokacin haihuwa. A tsaunukan Himalaya, mata da yawa suna haihuwa su kaɗai ba tare da wani taimako ba. To sai dai Sharbanu, wata a yankin da ake wa lakabi da Gwarzuwa, ta koyawa kanta aikin ungozomar don ta tallafa wa masu haihuwar. Ga dai labarinta.
Ban taɓa ƙirgawa ba, amma na taimakawa mata wajen haihuwar jarirai fiye da 100. Ba biya na ake yi ba. Mutane a nan ba su da aikin yi, kuma talakawa ne. Amma duk da haka yana taimakawa kowa. Sunana Sharbano, na kasance ina aikin ungozoma tun shekaru 10 da suka wuce. A lokacin da na haifi ɗana na farko, babu ungozoma a ƙauyen baki ɗaya. Na yi naƙudar kwanaki 2 ko 3 ba tare da wani ya kawo min ɗauki ba. Na siyo kayan aikin ungozomar da kuma na'urar gwajin jini na kaina. Ina kai wa mata masu juna biyu ziyara domin ganin halin da suke ciki da kuma ba su shawara akan cin abinci sosai da kuma yadda za su kula da kansu. Idan cikin lafiya lau yake, to zan iya karɓar haihuwar da kaina. A lokacin da na suma, ni kaɗai ce ungozoma, amma yanzu mu uku ne ko huɗu a wannan yankin. Amma har yanzu dai ba su wadata ba ga yanki mai girma irin wannan. Ina fatan za mu samu abubuwan da ake buƙata. Ina farin cikin ganin su suna girma sannan suna zuwa makaranta. Na san Ubangiji yana farin ciki da ni. Ina jin cewar kamar 'ya'yana ne na cikina.